Katin shine katin da gwamnati take raba al'umma a jihar Borno tare da naira 10,000 10,000 a kan hannun kowa, babu mata babu maza. Kamar yadda idon ku yake gane muku, waɗanda ambaliyar ibtila'in ruwan nan da ya ɓalle ta same su, wanda gwamnati take ba su. Ko da cewar gwamnatin tarayya ta ayyana fitar da naira biliyan 3 a matsayin kuɗin da za a ba da gudunmawa da tallafi ga al'ummar da wannan ambaliya ta shafa, wanda ya mamaye kusan rabin jihar Borno gabaki ɗaya. Wanda kuma yanzu haka wasu daga cikin wanda wannan al'amari ya shafa suka tabbatar da cewar naira 10,000 10,000 gwamnati take raba musu da wannan katin, wanda kuma ake bin layi domin karɓa. Sai dai wasu sun bayyana cewar wancan katin da ake rabawa kati ne na shaidar karɓar wani kuɗin, wasu kuma sun bayyana cewar kati ne na shaidar karɓar abinci da za a ci gaba da kawowa a nan gaba. Ko ma dai ya ne, me kuke tunanin naira 10,000 za ta yi wa al'ummar da wannan ibtila'i ya shafa a jihar ta Borno? Wane irin gurbi kuke tunanin za ta cike musu, ko kuma wace iriyar gudunmawa naira 10,000 da suka bayyana ana badawa za ta taka musu? Kazalika kuna ganin naira biliyan 3 da aka ware duk tarin waɗannan dubban al'ummar, kuna ganin zai wadace su? Ko ba ma ga kaiwa wadata ba, kuna ganin wannan kuɗi ka iya magance matsalolin da al'ummar suke ciki a daidai wannan gaɓar? Wani kuma mataki ya kamata gwamnati ta sake ɗauka akan wannan al'amari? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.